Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin irin waɗannan miyagun malaman wadda za a kira su. Annabi ya ce akwai mutane uku da za a fara launching wuta da su ranar alkiyama. Daga ciki akwai malamai, da mai dukiya da ya kashe dukiyarsa a harkar addini da hidimar addini don neman ɗaukaka ko neman suna a rayuwar duniya, da wadda ya tafi yaƙi, gwagwarmaya, faɗi tashi da sunan addini, amma manufarsa shahara, ya yi suna a yabe shi, da wadda ya yi karatun addini ko ya karantas saboda ya yi suna ya shahara. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, hadisin Muslim. Annabi ya ce da mutumin da ta'allama al-ilma, ya koyi ilimin addini, wa 'allamahu, ya koyar, wa qara alqur'ani, ya karanci alqur'ani, ya iya alqur'ani. Fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah. Fa yaqul, Allah sai ya ce mishi ma fa'arrafahu ni'amahu. Allah sai ya tunar da shi, ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. Wata baiwa na haddace ƙur'anin ma kai kaɗai ne a cikin mamanku. Fa'arafa, duka zai tabbatar da waɗannan ni'imomi da Allah ya mishi. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya? To wannan ni'imomi da na maka, me kai a cikinsu? Me kai da su? Kala, sai ya ce ma Allah, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu. Allah, na nemi ilimin addini, na koyar da addini. Wa qara'atu fika alquran, na karanta alqur'ani don kai Allah. Fa yaqulu, Allah sai ce mishi, kadhabta, ƙarya kake. Ai mutane ne zaka tara kai musu dodorido. Zaka yi wa Allah ne a final kiyama? Idan wata manufa ne a ƙasa da kake da ita don bukatunka na rayuwar duniya, in mutane ba su ne ba, Allah ya sani. Qala kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu, ka nemi ilimi ne, ka koyar da ilimi, liyuqal alim, don a dinga cewa malam, masani, shek. Faqad qil, Allah zai ce kuma an riga an gaya masu sunanka kenan a duniya, masani ne kai, malami ne kai, shek ne kai, allama ne kai. Wa qara'ata alquran, ka karanci alqur'ani ne, liyuqal huwa qari, don a ce wannan gangaren ne. Faqad qil, kuma an riga an faɗa sunanka kenan a duniya, an ramma, gangaren, gwani. Fa umira bihi, Allah sai ya umarni akan mutumin nan, fa ba ala wacce, a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulke fi nar, a jaje shi a wuta. Ana tambaya ko ba a tambaya? Ana tambaya. Wannan masani ne, ya karanci addini, ya karantas, ya karanci alkur'ani, ya karantas, amma da yake ba don Allah ba ne. To Allah ya yi alwashi, duk al'ummar da ya tura mata manzo zai tambaye ta, kuma zai tambayi su ma manzanni.